Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda na saba kawo fassarori da wasu sirruka masu amfani ga ‘yan uwa da abokan arzika. A yau ma ina ɗauke da wani fassarar mafarki mai muhimmanci gare mu, wadda da dama sukan tsinci kansu cikin yin wannan mafarki, wato mafarki da mutum ya ga yana yin fitsari a cikin mafarkinsa. Da dama sukan yi tambaya dangane da wannan mafarki, fitsari a cikin mafarki, wato mutum ya kwanta ya ga ya je wani wuri ya tsuguna yana fitsari da makamantansu. So akwai ɓangarori da dama na wannan mafarki da yin fitsari, wadda kowane ɓangare yana da abubuwa da yake nufi mai mafarki da shi. Don haka idan ka kasance ka saurari wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, ka tarar da ba a yi bayanin ɓangaren da ka yi wannan mafarkin ba na fitsari ɗin, za ka iya ajiye tambayanka a comment section, sai mu duba mu ga wani irin yanayi kai mafarki, sa'annan kuma wani irin mutum ne kai, babba ne ko ƙarami, ko kuma mai ƙaramin shekaru, ko kuma dai kowane irin mutum, mafarki na bambanta da yanayinsa. Don haka duk wanda ya ga ya yi mafarki, ya ga yana fitsari a wani waje wadda bai sani ba, wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa zai auri wata mata daga wani waje wadda bai sani ba. Idan mutum ya ga ya yi mafarki ya yi fitsari, kamar misali a bayan gida, ya ga ya tsuguna ya yi fitsarinsa, to wannan mafarkin yana nuna masa cewa zai samu sauƙi ko yayewa daga matsala da yake fama da ita. Idan mutum ya kasance mara lafiya, sa'annan kuma sai yana hali na jinya, sai ya ga yana fitsari, ya mafarki yana fitsari, to wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa zai samu yayewa daga wannan cuta da ke damunsa. Haka nan idan mutum yana cikin wani baƙin ciki ko ɓacin rai ko wata damuwa, idan ya ga ya yi mafarki yana fitsari, to wannan zai samu yayewa kuma zai samu cikan burinsa daga matsaloli ko kuma wani abu da ya sa a gabansa. Sa'annan idan mutum ya ga ya yi mafarki har ila yau, sai ya ga ya mafarki ya yi fitsari a cikin yashi ko yana fitsari a yashi, to wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa idan yana harka ko kasuwanci ko wani sana'a ko wani abu, to ba zai samu riba ba a 'yan kwanakin nan ko a wannan lokaci. Idan muka duba za mu ga cewa mafarkin yana bambanta da yanayi da aka yi sa ko aka ga aka yi sa. Don haka idan mutum ya ga ya yi mafarki yana fitsari, sannan kuma ya tashi ya ga ya jiƙa shimfiɗarsa da fitsari, to wannan mafarki nasa bai da fassara. Abin da mafarkin kawai yake nunawa shine bai da cikakken lafiya ko a maransa ko matsala ce ta iska wadda za mu iya cewa mutum ya je ya nemi magani. Abin da muke bayani a wannan fassara shine mutum ya kwanta ya mafarki yana fitsari kuma ya tashi bai ga fitsari a shimfiɗarsa ba, to wannan shine muke yin fassara a kansa a wannan bidiyo. Don haka sai a yi liking, a yi subscribing wannan channel domin samun ilimomi dangane da mafarkai da kuma wasu sirruka masu amfani wadda muke kawowa don 'yan uwa da abokan arzika maza da mata su amfana da shi. Don haka wannan fassara da na kawo yana danganta, yana duk ɗaya ne, bai da bambanci da mace ko namiji. Idan mace ne ta yi the same thing haka, haka kuma idan namiji ya yi duk haka ne yake nufi. Don haka wani lokaci wasu kan ga mukan yi magana, mukan ɗaura bayani akan lamirin namiji, namiji, to wannan duka mafi akasari yana shafan ɓangaren mata duka biyu. Don haka sai a kasance tare da mu a wannan channel.